وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙarfafa muka aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna, mu tashi qiyama Ahlus sunna, ka sa mu aljanna Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin.
A bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wangan rana mai albarka, wata mai albarka, watan Zulhijja yana da kwana ɗaya ɗaya huɗu ko? Wannan shine lissafin Ahlus sunnati wal jama'a Hilal Committee. Zulhijja na da kwana ɗaya huɗu, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin wata na May. May na da kwana daidai 31, bi ma'ana 31st May. Ga munan nan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, a ƙarƙashin makarantarmu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi mai suna Sharh Sunna. Sharh Sunna littafi ne wanda yake babban malaminmu ya wallafa, sunan shi al-Imamul Barbahari. Mun yi bayanin sunan shi sosai. Ya shahara da al-Barbahari wanda yake lakabinsa ne mafi yawa, kuma lakabi ya rinjayi suna, an fi ambaton lakabin ka a zo kuma a ambaci suna mai shi ya bace. Kun gane karatun? Amma mun yi bayanin wane ne Imamul Barbahari a takaicin takaitawa insha Allah. A bayan Allah, wanga littafi sai ya dace kuma yau za mu fara littafi, kuma sunan littafin na Sharhu Sunna, bi ma'ana zai muna bayanin aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Shi saka aka wanga littafin ni na sa mai suna Raba Gaddama. Abin da sa na ce littafi ne na raba gaddama, mu duka mun hadu muna da'awa game da aqida ahli sunna wal jama'a.
Na'am.
To lokacin da muke ƙalubale da ɗan bid'a, sai muna samun waɗansu cikin gida, sai a ce yanda muke kalubalantar sunnan ba manhajin sunna kenan ba, ba haka sunna ya nuna ba, ba aqidan sunna ba kenan. Sai muka ce to shi kenan, maimakon wani ya faɗi in faɗi ko in faɗi ya faɗi, mu buɗe littafin sunna mu ji me sunna ya faɗi.
Na'am.
Ko ba ka? Shi sa littafin raba gaddama ne ko ba raba gaddama ba? Dama akwai wanda suka riƙa sunnan gabanin mu ko? To sai mu koma wurin magabata wanda kai ka yadda su, ni ma na yadda da su. Sai mu gani wake da gaskiya ko menene manhajin gaskiya. Tamama ba mu yi karatun ga dan mu nuna muna da gaskiya ba ne. Za mu yi karatun ne don mu gane meye sunnan manzon Allah, mu dawwama akai, mu yi ikhlasi, mu dawwama akai, mu mutu Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi.
Wanga shine manufanmu. Sa'annan kuma mu kalubalanci bid'a da 'yan bid'a. Sannan kuma mu bayyana gaskiyan menene manhajin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a, wanda yake a cikin wanga littafi za mu gane wanga karatun gaba ɗaya. Abinda muke roƙon Allah shine Ubangiji Allah ba mu ikhlasi, sa'annan har ila yau ya tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunan littafin nan Sharh Sunna, amma kun ga wani rubutu mai yawa, Sharh Sunna. Wanga karatu da za mu yi, dan ba mu san kuma ana cikin karatun mun fara ga na san wani kuma ya ɗauko littafin shi ma yana Allah Allah ya kama kuskure, kun gane, ko kuma yayi wani jawabai. Kaka shi shar'in sunnan da kanshi Imamul Barbahari shi ma irin ƙalubale da yake samu kenan zamaninsa. Ka haka she ya zauna ya bibi tun zamanin manzon Allah har sahabbai su Abubakar Siddiq da su Umar da su Uthman bin Affan da sauran bagabariya da salaful abrar, ya bibi alqur'ani da hadisan manzon Allah da yadda manzon Allah ya tafiya, ya hada duka cikin littafi guda. To mun yi mu karanto mu yi bayani, amma kun san muna cikin rikitaccen zamani, sai muka ce hatta zamanin gama bayan ma mun nakalo kuma shar'in sunna mu ba mu bayani, za mu bar babban malamin mu Dr. Fauzan Fauzan ya bayani. Kisa duk da shar'in sunna ne, Fauzan Fauzan shi kuma zai mu da bayani. Kisa in za ka yi ƙalubale da Fauzan kake ba da ni kake.
Gaskiya ne.
Kun gane karatun ku? Aha, domin waɗansu mayu ne, ba yadda za ka da su sai su ne sai su shegantaka. To Allah ya kiyaye mu da wannan. Kisa in kun jinna wani in na ja bayani zan shar'i, to ba ni ba ne wake bayanin nan, Fauzan al-Fauzan wa huwa man huwa. In dai zamanin gane to mun san wane ne Fauzan al-Fauzan.
Kwarai.
Shai dai kai ba Ahlus sunna ba ne, mun gane, amma dai kai Ahlus sunna ne ka san wane ne me Dr. Fauzan al-Fauzan ko kuma Sheikh Fauzan al-Fauzan. Ubangiji Allah ya kare mu baki da shine ma'ali Sheikh Dr. Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan. To shine kuma zai bayan an nakalo shar'in sunna, bi ma'ana matanin, wato in ji Malam Bakar Sisi Allah ji kansa ya ce karatun da kanshi kenan. Sannan kuma shar'in nan Fauzan Fauzan dai muna shar'in nan. Shi sa za ku ga za mu fara inda matanin ne ina jin da kamar wata 2 ko 3 mun kare. Kun gane, da za mu yi bayanin shar'in sunnan ga karan karatun da kanshi da kamar wata 2 duka za mu karanta mu kare, domin wani abu ne ƙarami. Tamma Fauzan Fauzan ya bi abin kalimatan kalimatan, jumlatan jumlatan, ya kowanne ya yi bayani lugha, ya yi bayani a cikin shari'a, ya shiga cikin hadisai, ya shiga cikin Qur'ani, kai bayan Allah ya kawo kuma aqwali salaf, aka yi bayanin shar'in sunna don kowa ya gane menene aqidatu Ahlus sunna wal jama'a. Da bayan Allah muna bayanin Ahlus sunna, kowa ya san mu ne Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna, amma yanzu Tijaniya ma wasu ma Ahlus sunna ne. Da suna cewa Ahlus sunna ba gaskiya ba ne, karya ne ko ba su yadda ma a kamanta su da sunna, amma yanzu wasu ma Ahlus sunna ne. To in ji su. To yanzu za mu karanta shar'u sunna, bi ma'ana aqidatu Ahlus sunna, mu gane mu da su wane ne Ahlus sunna. Sannan tafiya yayi tafiya har tafiya maluman sunna, wa'ansu maluman sunna sun classify Tijaniya kamar su ma Ahlus sunna ne. Kun gane? To cikin shar'u sunna ga za mu yi bayanin aqidatu Ahlus sunna ala daw'il kitabi was sunna, mu yi bayanin fahimtar Ahlus sunna wal jama'a ko aqidan Ahlus sunna wal jama'a akan fahimtar magabatan farko. Shi mu auna da ƴan aqidan Tijaniya mu gani su ma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne. Shi sa wanga duka shine manufar karatu. Za mu yi karatun ba ma Tijaniya kawai, hatta mu tafiya mu nan za mu shiga cikin littafi mu gane shin tafiyar sunna muke ko ba tafiyar sunna ba. Za mu shiga cikin littafi wanda suke cewa su ma Ahlus sunna mu gani su ma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne. Za mu yi karatu wanga littafin na bayan Allah mu gani mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna haka ne mu Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne. In ma mu Ahlus sunna ne za mu yi karatun har mu zo mu gani wani kurakurai muke da shi cikin tafiya aqidatu Ahlus sunna. Wanga littafin baki da shi ya muna sharhi baki ɗaya da abubuwa wanda yake ina jin a cikin karatu sauran karatu zai fito insha Allah. Cikin karatun sauran karatun zai fito. Abinda muke roƙo Allah shine cikakken ikhlasi. Allah ba mu ikhlasi.
Zulhijja na da kwana 4 ko? Watan Mai kuma na da kwana daidai 31. Sannan muna cikin hijiran manzo Allah 1446, sannan kuma miladiya 2025. Yau za mu fara littafin Sharh Sunna. Littafin mun ce a siyo muna, tama ainihin kofin da muke so ba mu same shi ba. Ainihin kofin da muke so ba mu same shi ba. Shi yasa za mu fara karatu da wanda ke gabanmu. Ku bar mu tafi haka na mashi hal. Mun sa talibai da suke zuwa daga Madina zuwa Ghana, za su fito Madina su zo Ghana. Mun gada musu irin wanda muke so. Wanga ka yi ma mai shi bayani ya kawo muna wanda muke so, ya riga ya saya. Ni ko da na gani shi na ga ba da nake so ba ne. Hatta littafin ma akwai taba'an da ya kamata a yi karatu da shi. Kun gane? Shi yasa wannan za mu yi mashi hali ne. Za mu yi dabara da shi kan ya zo. Insha Allah mun ci a so muna taba'a kamar daidai 20. Za mu raba ma waɗanda za su riƙa su zo. In ma muka ga ka zo baka zo da littafin ba, to next time ka zo da shi mu ƙwace abin mu. Ba mu son siya. Ba mu son siya. Za mu raba Sharh Sunna ga talibai. Na rantse da Allah kuma ba wasa ba ne, ban ka fara san. In ka zo baka kawo ba, na bar ka tashi ka je ka kawo, in karbin zana sunan wani kai. Wanga shi ake ce ma kyauta da zobe. Haka za mu yi, mun baka kuma mu ƙwace. Mun gane karatun, don ba mu son ka zauna haka kurun, muna son ka karɓi ne, ka ayi karatun ka fahimci, don kai ma ka aika sako. Amma in dai kai dan saurara ne, ba ruwanka da kallon littafi, she mu karɓi mu ba wanda zai wato muna karatu yana shi ma yana kallon littafi. Yanzu ma ka da nake bayani cikin phone ku nan kunya kuje akwai shi ko? Akwai PDF shi yasa kaga amma baka download cikin phone ba, kama da mu ba kenan. To irin kama ba mu baka. Ba mu baka. Kuma zan jawo hankalinku. Kun ga littafin ga baiwa wai sunan ka almajiri ana sharhi kana zaune haka, a kariya kake. Akwai abin da za mu faɗi ciki wallahi baka ganewa in ba ka yi nazarin littafin ba. Yasa kai maka kaman kai talibi ne, oh ni na san komai, baka san komai ba, kariya ne. Baka san komai ba, ba abin da ka sani. Ka doki littafi ka duba, ni da kai duka mu yi nazari. Mun gane, ana daurewa ana tafiya. Amma da talibai nike, yan gama gari ba da ku nike. Ya wato kasuwa akwai Ahlus sunna yan kasuwa ne. Amma kai da kace kai talibi ne, dole ya kamata kana da littafin, ko ba ka ba? Domin wata rana kai maka koyar. Kuma ni ba zan ɓoye muku ba. Ni ban zuwa haka kawai wani ɗauko littafi daga gidan ajiye inda shi karatu kurin shi, a shi na zauna na yi nazari abin da bai gane ba in daure. Haka ake karatu. Ana iya ranar karatu malam kuma zai karatu. Cikin karatu malam zai karantu. Amma wanda ke cewa ya gane duka, wai doktor, akwai wani doktor ne wallahi bai san komai ba, kariya ne. Bai san komai ba, banda DR na ya kare. To shi ke sa a faɗi wani abu tun bai je ya yi nazari shi ce kariya ne. Da ya je ya yi nazari shi ga malam ya mai malam ya kwafsa. Shi sa title nan daban, wallahi professor daban, doctora daban, masters daban, Sheikh daban, karatu kuma daban. Title na me daban, karatu kuma me daban. An iya wani doktora ne, yau za mu karanta wani abu wallahi bai taba ji ba sam. Kariya yake, bai taba ji ba. Shi dai ya ce ya mun sani, kariya ne, bai sani ba, bai san koyo, kariya ne. Ni ma ba zan ɓoye muku ba, an iya wani abu ma yau ni ma na ji, yau da na ji yau kuma zan gaya muku. Shi haka al'amari yake. Manzo Allah ba ana ka masa wahayi ran da aka gaya mai ranar da zai aika ba. Shi yasa bai yiwa ka ku ga wai wani talibi ko wani malami na zaune ya san bai san komi ba. She yayi nazari sannan yayi me? Ya sani. Shi yasa she da karatu talibai ku yi karatu. In ana tafsiri, in ana irin wanga littafi, kaga zauna ka na da hannunka, kan kai talibi ne, a cikin littafi kana karatu da shi. In ba haka wallahi kai da nan sani. Mun yi irin wanga kuskure lokacin da Sheikh Tawfiq ke raye. Da mu zo mu zauna ba littafi, muna dai kallo ne kawai, ashe shirme muke yi. To ni kuskure na ban son kuma ku Nana ta wannan kuskure. Shi yasa yana da kyau ka riƙa littafi. Mun gane inda kai bayani baka gane baka daure, ka iya ka zo ka aiko message ko kuma ka zana, malam ya koma baya ya gyara ko kuma ayi karin bayani. She ni da ku duka muna kansuwa. Wanga littafi yana da muhimmanci cikin wanga zamani, domin yanzu kowa na so ya sata Ahlus sunna ko to yayi kyau. Abinda kaga kowa na cewa ni ne, ni ne, ni ne, to abu mai kyau ne.
Ai tun da aka fara su suna Tijaniya, mu muna Ahlus sunna. Mu ba mu ce mu Tijaniya ba, amma su sun tuma. Ko? Sun koma sun zama me? Kuma na kariya. Kuma wallahi za mu kore su. In na ce za mu kore su, bi ma'ana za mu kori duk wanda bai yadda da aqidan ba. Mun gane? Wanda bai yadda da aqidan ba, ko kuma wanda ba shi kan tafiyan amma yana dangana tafiyan ga kanshi, she mun masa koran alatsi ne. Sannan mu yi bayani, Allah ya fahimtar da wanda za su fahimci. Ubangiji Allah ya dora mu akan gaskiya, ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Shi yasa na ga wani hannun Sheikh Tawfik, ban sani ko yana dacewa da wanda ke hannuna. To amma Bismillahir rahmanir rahim. Faddal malam. Na'am.
أبدأ بفين؟ Ta ina da su?
Ya farkon littafi, alhamdulillahi rabbil alamin, don na ga dole a yi bayanin mukaddima. Ko dai mu wuce mukaddima? A'a, dole a yi bayanin mukaddima. Mu gane wane ne mai littafin ko? Da na son tuma amma na ga bai yi ba. Don ban son bata lokaci, amma dole mu bata lokaci wurin. Ja mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
مقدمة.
Mukaddima, bi ma'ana introduction. Mun gane ko? Na'am.
إن الحمد لله.
To, haka na kai fara ko? To, je.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Na'am.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Wanga shi ake ce ma khutbatul haja. Yana da wahala ƙwarai. Yana da wahala ƙwarai. Ko kuma abin da ke burge ni sosai cikin tafiyan wa'ansu maluman sunna, wanda ke yayi very, very unique, faridun fi nau'i. Malamin sunna duka suna burge ni, amma wanda suka fi burge ni su ne waɗanda suke fara muqaddimansu da irin na manzo Allah. Innal hamdalillah. Kun gane? Akwai waɗanda su sai ka ga ya fara muqaddima da wani larabci da wani abu ya da a'a, mun ji naka, amma na manzo Allah da shi da mu. In aka ce ga abu manzo Allah yayi, ba laifi ba ne muqaddima ko ba wani abu. In kana so ma ka ce ladies and gentlemen, ba damuwa, ba muqaddima. Amma in dai manzo Allah zai fara karatu, muqaddiman manzo Allah shine innal hamdalillah, to ni ban gane kowa ba shi na manzo Allah. Ina ne daga cikin maluman salaf ma, daga cikin maluman salaf akwai ɗaya daga cikin su wanda yake ba na tunawa sosai, ya taba shirya ma kanshi salati da wani larabci mai ban sha'awa. Ba wai ya bashi falala ba, ba wai ya bashi falala kamar da Shehu Tijjani ba nashi falala, amma ya yi salati da kalmomi masu ban sha'awa wanda yake cikin tafiyan addinin musulunci ko kuma a'a a shar'ance ba laifi ba ne. Kun gane wannan karatun? To amma zai buɗe littafi haka, ina jin littafi zai wallafa, sai ya shirya wa manzo Allah salati da kalamai da lafuzza wanda yake ba lafuzza manzo Allah ba. Lafazin manzo Allah shine اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Da sauran wato alfaz wanda yake suna nan kala-kala da suka fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi malam ya ɗauki larabcin bakinsa, ya ɗauki yayi wato salati ma manzo Allah, sai wato ya rubuta shi a wurin mukaddima, kamar da malam ya fara mukaddiman nan. Sai yayi bacci, sai yayi mafarki. Wani na ce masa cikin mafarkin nan, ya Imam, na ga ka shirya wani salati wanda yake za ka buɗe littafinka da shi ga manzon Allah. Wannan salatin kuma na ga ya saba da na manzon Allah, ko kuma a'a, ya yi daban da na manzon Allah. Yanzu tambayarka da zai yi, kai ka fi manzon Allah kalmomi ko manzon Allah ya fi ka kalmomi? Da kai da manzon Allah wake da kalmomi? Ya ce yana farkawa, shi je share wannan, ya kawo salati Ibrahim ya yi manna wurin.
Allahu Akbar.
Shi sa khutbatul haja nasiha nake ba ina condemning ba ne. Ka iya ka yi ka ta wasu abubuwan ka, ka yi wasu style style ka. To amma ina gaya ma talibai, ka bari mafi yawa khutbatul hajan ka ya zama mai irin na manzon Allah. Wallahi ya shiga cikin archives ka, ya bar ko ka mutu ma a ji khutban manzon Allah ke fita bakin ka. Mun gane wannan karatu. Akwai maluma sun shirya nasu da kalamai masu ban sha'awa, jazahumullahu khairan, amma mu na manzon Allah ya me ya ishe mu. Sannan ban ce bid'a ba ne.
Ban ce menene ni bid'a na gan shi na gane shi, amma wannan ba bid'a ba ne. Wannan kowa na da dama ya yi khutba, ya shirya muqaddiman shi da ya ga dama. Amma tunda manzo Allah ya taba nashi, ni ya taba irin nashi, to ba na ganin na manzo Allah irin na wani. Na manzo Allah shine wanda Sheikh Tawfiq ke karanta mana yanzu, Ustaz shi ake karanta mana, kowa ya ji na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jamuji.
إن الحمد لله.
Kaji shi ko? Na'am.
نحمده ونستعينه ونستغفره.
Na'am.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Na'am.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Na'am.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
To wanga shine khutbatul haja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai bayan Allah, akwai wani balarabe ma ya zo yi ma manzo Allah jinya, in ji shi. Kan khutbatul haja ga sarin khutbatul haja ga ya burge shi har yayi kalmar shahada. To Ustaz, za mu je.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد.
Allahu akbar. Kaga yadda aka fara khutbatul hajan da ayoyin da aka karanta duka baki da yake tabbatar maka da cewa lalle littafin nan sunan shi Sharhus Sunna. Wato yan khutbatul haja ma irin na manzo Allah ne. Dan manzo Allah ke kawo wannan ayoyin nan duka baki ɗaya, sannan manzo Allah yayi inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wanga wani ya tambaya, wanga maganganu wane ne? Wanga ba na Imamul Barbahari ba ne ko? Wanga maganan duka na Fauzan al-Fauzan ne. Kun gane karatu? Shi yasa wanga shine khutbatul haja wanda yake kullum muna fassara shi. Allah ya tabbatar da mu kan sunnan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na Ustaz.
أما بعد.
Malai ce amma ba'd, bayan an gama wannan duka.
فإن أصدق الحديث كتاب الله.
Aha.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Masha Allah. Nan na fahimci cewa nakan nan ina jin shine sabo kan nawa ko? Eh, shine sabo kan wannan. Don wannan abin da ka karanta duka nan ba shi da. Na'am, ja mu je. Eh, ba damuwa, kai dai mutum tafiya. Eh, wanda shi ke wuri na hadha kitab. Yanzu da zaka fara ko? Zaka fara hadha kitab ko? Na'am, shi fara. Na'am. Yanzu za mu fara kamar tsofin Albion. Kun san tsofin Albion? Ba ku san shi ba. Wani ma bai san Albion ba. Ko? Wani tsohon mota ne da in ya gaji shan ruwa ne da shi, an sa mai ruwa sannan ya mutu. A ce ma Albion. To.
هذا الكتاب.
To shi za mu fara karatun kadan kadan. Na'am. Hadha alkitabu, ma ne ce kaga wannan littafi.
مؤلفه البربهاري.
Kama an tambaya ne, wanga littafi wane ne wanda ya wallafa shi? Ce huwal imamul Barbahari. Yace al-Barbahari shi ya wallafa wannan littafi. Shi muka tambaya, malam, ka ce Barbahari, to ya sunan shi?
واسمه الحسن بن علي بن خلف البربهاري.
Sunan shi Yace sunan shi Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Yanzu zan tambaye ku, wanda bai da littafin ka kama sunan? Aha. In dan zai tambaya ka gane. Shi sa littafi yana da muhimmanci. In ba ka iyawa ma kai ne ka download PDF ne na tare da kai. Kun gane? Yace muka ce malam ya sunan shi? Yace sunan shi Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Sai muka ce to malam, Barbahari ne ya manan Barbahari to?
نسبة إلى بربهار.
Yace nisba ne, abin da sa ce ake ce mai Barbahari, ai bi mana an danganta ga wani kalma, sunan wannan kalma mai Barbahar. Muka ce to har yanzu ba mu san menene barbahar ba. Na'am.
وهو نوع من الأدوية.
Yace barbahar magani ne. In an ce barbahar magani, nau'i ne min alme Adwiya, nau'i ne daga wato wani magani ne ake ce ma magani na barbahar.
أدوية.
To yanzu an ɗauki sunan magani an sa ma malami Ahlus sunna. Ya kamata mu gane dalili ko?
نعم.
To Ustaz.
التي لعله كان يشتغل بها.
She muka ce malam, yanzu malami Ahlus sunna wal jama'a kuma ana ce mai Barbahari, malam mai magani, ya akai? She malam ya ce la'allahu kana yashtaghilu biha. Sai malam ya ce la'allahu, la'alla, la'alla kana shi Imam al-Barbahari bayan limami ne kuma malami ne mai magani. Yana kasuwancin wannan maganin, yana kasuwancin wannan maganin. Kuma an ce kamar ina ji kamar ganye ne. Na'am ko Ustaz?
أو يبيعها.
Sai ka ce ko yana sayar da shi. Na'am.
فنسب إليها.
Wato magani ne yake siyowa yana tsiyarwa, sai aka danganta shi da wannan magani saboda ya shahara da sai da wannan magani da ake ce ma barbahar. Na'am.
وهو من كبار الحنابلة.
Sai ma ne ya ce yana daga cikin kibarul Hanabila, malumman Hanabila, mazhabi Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamul Barbahar yana daga cikin manya-manyan, wato Imamul Barbahari yana daga cikin manya-manyan wato waɗannan maluman Hanabilan nan. A nan gama ne ya ce nisbatun ila al-Barbahar wa hiya adwiyatun kanat tujlabu min al-Hind. An ce magani ne wanda yake ana samu shi daga India. Shi barbaharin nan wani magani ne da ake samo shi daga India, da malamin shahara da sai da wannan maganin sai aka sa mai Imamul Barbahari. Na'am. Akwai malami da ake ce ma Sa'id, kamar Sa'id Hassan Jingil, a'a, Sa'id, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Cikin maluman Najeriya akwai babban malami da ake ce masa Ibrahim Bawa mai shinkafa. A ga wannan dariya. Malamin Ahlus sunna ne, yana daga cikin manya-manyan maluman Izala da su aka yi da'awa, aka yi maganin dariƙar Tijaniya. Sannan ko yana kasuwancin shinkafa, shi aka ce mai a Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Namiji.
Kun gane karatu? Aha, shi sa in ka shahara da wani kasuwanci ana iya sa maka wannan, ko kuma ka shahara ko kuma lakabin ya saura gare ka. Kun gane wannan ko? Na'am, ja mu je. Mu gane ba mu saba wannan ba, amma Najeriya suna da irin wannan ƙwarai. Na'am.
وهو من كبار الحنابلة.
Bana ya ce yana daga cikin manya-manyan maluma Hanabila. Na'am.
أخذ عمن أخذ عن الإمام أحمد.
Almajiran Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Imam Ahmad bin Hanbal, maluma suka ce Ahmad bin Hanbal shine farkon limami da aka ce mai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda yake ya kai matuka wurin tabbatar da sunna, ya kai matuka wurin shure bid'a. Kan a ce maka limamin ga Imamu Ahli Sunna, ko kuma kan a dangana malami da sunna, ba lalle koyar da sunna ba fa. Kana koyar da sunna, kana kada bid'a. Zamanin ga akwai maluma da suke koyar da sunna amma ba su maganar bid'a. Ku lura cikin zamanin mu ga ya maka bayanin aure, ya gwada maka addu'o'i, ya gwada maka falalan aikin haji, ya gwada maka falalan azumi, ya gwada maka kaza, amma bai bayanin me bid'a. To wanga ba ba shi title Imamu Ahlus Sunna. Kan ka zama limamin sunna ko kuma ka zama malamin sunna, abu biyu ne: tabbatar da sunna wa Iqamatu sunna, wa Iqamatu sunna wa izalatul me bid'a. Ya kamata malami duka a same ka kana gwada da mutane ga sunna, ga sunna, ga sunna, sannan ko ga bid'a. Amma ku lura da siffofin waɗansu maluma cikin zamanin ga, yana bayanin sunnoni, yayi bayanin addu'o'i, yayi bayanin falalan aure, yayi bayanin yadda za a yi aure, yayi bayanin sallah, yayi bayanin nafilfili, yayi bayanin duk abin da zai zama ka alkhairi cikin rayuwanka, amma bai bayanin bid'a, bai bayanin bid'a, bai tsoratarwa game da bid'a. Wanga bai cika ba tukunna. Dole a same ka Iqamatu sunna wa izalatul bid'a. Haka manzo Allah yake yanha anil ma'rufi, ha ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Shi yasa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas limaza ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shi yasa ta'muruna bil ma'ruf shine kace jama'a in kai salati ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza. Salatin da yafi inganta shine salati Ibrahimiyya, al'amru bil ma'ruf kenan, wa tanhauna 'anil munkar. Salatul fati aikin banza ne.
Gaskiya.
Ka gane ko? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sai sa dole in yi maka bayani ga abin da Allah ke nema gare ka, ya kore maka ko mugun aiki. Domin an iya in kana sunna kana bid'a sunanka dan bid'a. Bari in ga muku wani abu. Mutanen Makka fa a jiya ba wai ba su san Allah ba fa, wallahi sun san Allah, kuma Allah ya musu shaida sun san shi. Wala in sa'altahum man khalaqahum, me suke cewa? La yaqulunna Allah. In ka tambaye mushrikai wa ya halice ku, sai su ce Allah. Me yasa kuke bautata malata da Uzza? Suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mun san Allah, amma Lata da Uzza da Hubal su ma suna nan, she mai da su mushrikai.
Allahu Akbar.
Shi sa ba wai ba san Allah ba ne, sun san Allah. Akwai inda ma aka ce man khalaqa samawati wal ard, sai an tambaye su waye sama, waye kasa, waye kaga halittar sama, waye kaga halittar kasa, me suke cewa? Ba daidai ta cewa Lata, ba daidai ta cewa Hubal, Allah suke cewa. To yanzu ba su tabbatar da tauhidi ba. To shi sa bai yiwa bayan ka tabbatar da allantakan Allah dole ka kore shirka. Amma ka tabbatar da allantakan Allah ka kuma ce wani na nan, a har yanzu kai mushriki ne. Shi sa ka tabbatar da sunna kana kuma yin bid'a, sunanka da bid'a. Dole sai ka dawwama kan sunna ka kore bid'a sannan ka zama Ahlus sunnati wal jama'a. Kun gane wannan karatun? Shi yasa ba zallan koyar da mutane sunna ba. Domin akwai wanda gwanaye ne wurin wannan falala fada'il, ah masha Allah, ai kaza, ai samu kaza, in kai kaza ka samu kaza, in kai addu'an ga kaza, in kai addu'an ga kaza. To gwada musu aikin banzan kuma. Gwade ba wannan. Ya gwada musu wannan. In ka tabbatar da idayya da suka tabbata cikin addini shine Idul Fitr, Idul Adha, ko ba ka ba? Juma'a ma shi ma idi ne, li annahu yana zuwa yana dawowa, yana zuwa yana dawowa, ko ba ka ba? Shi ma menene? Idi ne. Sannan sheka kuma ce musu idin maulidi aikin banza ne.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? Bayan ka tabbatar da sunna sheka take bid'a. Haka ake yi. Shi yasa malumma intabihu, intabihu. Ka lura da shi kullum batun fada'il ne. Ka je ka duba karatu shi duka fada'il ne. Sunna, sunna, sunna. Yanzu don Allah in baka kore ma mai shi bid'a ba ya zai bar bid'a? Yasa zaka ga irin wannan malumman nan sai ka ga jama'an bid'a duka suna tare da shi. In an tambaye shi ma malam ya hukunci abu kaza, kaga je ni ban sani, ku tambaye masu yi. Eh, masu wai shi bai sani, a tambaye masu yi. Kamar yanzu haka ni na zaune ga sha za tambaye ni maulidi, shan ce a tambaye masu yi, ban da lafiya ne. Ah, yanzu kamar misali a za a tambaye ka assalamu alaikum wa alaikum salam malam, don Allah ya hukuncin masu, ya hukuncin maulidi da yin maulidi. Shi ka ce to ni dai ban ya tambaye masu yi. Ai dole an tambaye masu yi da su ce me yana da kyau. Assalamu alaikum. Na umi na lafiya na eh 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 na'am. Oh, masha Allah. To to to. Karfe nawa? To ba dama ya zo insha Allah, insha Allah. Muna karatu. To ba da muna karatu na kare shan kira ki ko? To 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 to. Amin amin amin. To assalamu alaikum. Ma'ana ne dole in bari ko?
Allahu Akbar.
Ko dai? To, a bayan Allah yanzu ka tambaye ni, ka ce mini Anas ya hukuncin maulidi, shan ce ka je ka tambaye masu yi.
Eh, haba haba, ka san an yi ba yi ba, dole yi bayani maulidi. Ce maulidi ai ba addini ba ne, ba shi a littafi Qur'ani, ba shi a sunna. Duk abin da kuma ba shi wurin Allah da manzon Allah, to fa inna kulla muhdathatin wa kulla bid'atin sannan wa kulla dalalatin. Sai mu ce ka haka aikin banza ne. Amma sai ce kama wallahi jama'a kun san mu ba mu maulidi, a ji a tambaye masu maulidi. Yanzu aka ce ka je ka tambaye mai sai da shinkafa ya hukun ya shinkafa, a dole ce ka abu mai kyau ne, ko ba ka ina sai da abu ka tambaye ni ya abin yake, dole gyara abin zai. Shi sabai Allah dole wurin tabbatar da sunna sai a kore me? A kore bid'a. Ya kamata mu gane wannan. To shine malam ya ce akhadha amman akhadha an al-imam Ahmad, ya yi karatu hannu waɗanda suka yi karatu hannun ko kuma ƙarƙashin Ahmad bin Hanbal. Bi ma'ana ana bayanin Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnah wal jama'a, ya kai matuka wurin tabbatar da manhajin aqidatu ahli sunna wal jama'a. Wato Imam al-Barbahari bai karatu wurin Ahmad bin Hanbal ba, amma yayi karatu hannun taliban Ahmad ibn Hanbal. Ire-iren suwa?
Al-Marwazi.
Al-Marwazi shi daga cikin almajiran wato Imamu Ahmad bin Hanbal da wa kuma?
Wa ghairi.
Da waɗansunsu. Shi sa shi ba yayi karatu Ahmad bin Hanbal ba ne, amma akhadha amman akhadha an Ahmad ibn Hanbal. Wanga talibin hadisi ya san wanga.
Na'am.
Talibin hadisi ya ne ya san wannan. Kaga Abubakar, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib duka ba su yi karatu hannun Jibrilu ba, ko? Amma su yi karatu hannun wanda ya karɓi karatu hannun Jibrilu.
Na'am.
Wa kenan? Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa su da Jibrilu manzon Allah ke tsakaninsu. Jibrilu kuma da manzon Allah kuma da Allah wa ke tsakaninsu? Wata rana kuma direct.
Allahu akbar.
Direct. Direct. Wata rana Allah ya ce manzo Allah direct ma zan baka abi, ba wani Jibrilu. Kai akwai ran da ma manzo Allah za shi ɗauki karatu wurin Allah. Sun kai shi da Jibrilu ana takawa an kai wurin Allah. Za a ji yi magana da Allah. Sai Jibrilu yayi baya. Manzo Allah na ce ma Jibrilu, ka ɗauko ni tun daga Makka muka je Baitul Maqdis. Sannan ka kawo ni sama na farko, biyu, uku, har mun kai bakwai, har mun kai inda Sidratul Muntaha, zaka ja da baya? Yace inda Allah ya ce sai kenan. Yace to gaba fa? Yace gaba ba wanda ya taba kaiwa wurin. Sai ya ce yanzu ya za a yi? Yace kai zaka. To kaga manzo Allah ya kai ya kawo. Abin da ke ban mamaki, dubayyan matsayin manzo Allah gafa sha ce ya kawo abu kuma kana zuwa bayan shi ka je ka karɓi na wani. Wallahi kun sami kaman ba lafiya, amma muna roƙon Allah dan Allah ya sa muka gane. Dan yana da ban mamaki wanda har ya kai gaban Allah. Yanzu Allah zan tambaye ku fa, wanda ya siya gaban Allah shi da Allah suka tattauna, ya tsaya fadan Allah shi da Allah suka yi magana. Saboda Allah in zaka karɓi karatu, ka karɓi da aka ce maka gana shi ga na wani, nawa nawa ya ka yi shi? Gana shi ga na wani fa. Kuma mu duka muna son mu bi Allah. Shega wanda shi ya kai wurin, sai dai an tambaye shi halin ra'aita rabbak, da ya bayani na kai nan na kai nan muka yi magana, Allah ya yi magana ni ma na yi, ya bayar ni ma na mayar, na tambaya ya bani jawabi, ya tambaye ni abu na yi magana, muka yi magana muka kare. Na Aisha ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, gashi kana min bayanin ka saya ka yi magana Allah, zan maka tambaya guda. Hal ra'aita rabbak, ka gan shi? Yace ya Aisha, nurun anna ara. Yace ina magana da shi haske ne ko ina, ta ina zan gan shi?
Allahu akbar.
Hasken shi ya mamaye ni. Nurun anna ara. Ta wanga manzo Allah yayi magana fa, har wai a samu musulmi kuma malami wai professor, wai manzo Allah ya faɗi abu, wani kuma ya faɗi abu, ba iya a ce nashi yafi na wani, she manzo Allah ya ce na wanga yafi tukunna. Kaga ku da kanku kun tabbatar bai da hankali. Kaga su suka ce kai wawa ne, ba ni na faɗi ba. Wallahi magana wauta ne, magana wauta ne. Kuma wanga mutumin gafa wai shi su ne masoyan manzo Allah. Kai ne munafikin manzo Allah. Kai ne wa munafikin manzo Allah. To shi sa na kawo misali ne, akhadha amman akhadha an Ahmad mithl al-Marwazi wa ghayrihi. Na'am.
وتبحر في العلم.
Allahu akbar. Mana ce tabahhara fil ilm, ba buga buga ba ne, ba buga ba ne, ba buga buga ba ne. Tabahhara ya nuta.
Ya nuta fil ilmi, wurin neman ilimi. Bi ma'ana malami ne bi ma'anar kalima, ya kai matuƙa wurin neman ilimi, ya kosa sosai, ya ci ya koshi. Tabahara fil ilm, in an ce tabahara min al bahr kenan, bi ma'ana Ahmad, bi ma'ana shi wanga Imam al-Barbahari wurin ilimi teku ne. Kun san teku? Ba ku san teku ba. Teku babban ruwan nan na Accra nan, Atlantic Ocean ne. Wato shi wanga he is an ocean.
Knowledge.
Ocean ne. Kun gane karatu? Na'am, cikin ilimi. Ja mu je Ustaz.
وأخذ العقيدة.
Kai mala ya ce daga ciki aka zal aqida, yayi karatun aqida Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Kuma in an ce yayi karatun aqida ba lalle ne na Ahlus sunna ba, ya karanci duka da na Ahlus sunna da duka, ya tabbatar sunna ne gaskiya. Na'am Ustaz.
وأخذ الفقه.
Fikihun ma shi ma ya sha. Ya doki fikihu, ya yi karatun fikihu, yanda za a yi sallah, yanda za a wanke gola, yanda za a yi wankan janaba, yanda duka ya yi, duka ya sani. Yanda za a wanke gola, yanda za a yi wankan janaba, yanda za a yi duka ya yi, duka ya sani.
وأخذ
Na'am.
وأخذ العلم عن كبار الأئمة.
Ya yi karatu hannun manya-manyan maluma talibai. Wani na ce maka ba she ka je jami'a ba kai karatu, kariya ne, she ka je jami'a. Zamanin mun ga inda maluman suke jami'a suke.
Gaskiya ne.
Jami'a suke. Wallahi wallahi na ransa da Allah ba zai magana ga don ni na karatu jami'a ba ne, amma in ka je, wanda bai je jami'a ba yayi wanga babatun, in Allah ya taimake shi ya je jami'a zai san yayi kuskure. Ai kai kana bibin wasu maluma cikin Ghana ga gefe gefe sai wai kai karatu, sai ka kai jami'a ka san ba kai karatu.
La ilaha illallah.
Wallahi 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 sai ka kai jami'a zaka san da sauranka. Domin irin malumman da ake karatun zaure wurinsu a zama malumman nan, ni ban ga zamanin ga na suke cikin garinmu ga na suke. Yasa kaka tafi wani gefe gefe wa kai kara je jami'a, ka je ka iske almajiran su Bin Baz, almajiran su Ibn Usaymin, almajiran su Imam Al-Albani. Jiba in wani ya shigo yana karatu ka iya sananin ilimi ka manta ma inda kake zaune.
Allahu Akbar.
Duba mun ce mun shiga jami'a, farkon darasinmu muna shiga kulliyatul hadith, darasin farko shemin da na sani ya kai na bullo nan. Kun san dalili? Wato shemin kama abin ya fi ƙarfi na. Kore wallahi ba wani yana da wahala almajiri bai ga wannan ba. In an fara karatun zaka san wasa kai gidan. Eh, an fara karatun zaka san gidan na wasa kake yi. 45 minutes kurin, cikin 45 minutes karatun 15 minutes da an zuba maka karatun kai kanka shekara ta ba ya zai da shi nazari ma na shi kenan. Za a koyar da kai malam, kaga ya bugo malam, ya bugo nan, ya bugo nan, a buga can, a shiga nan, a shiga wangan littafin, a fito, a yi kaza, a kare. Tun baka futa ba sabo ya shigo kuma. Sai ka ji madatul kaza za a fara. Shikenan sha ce maka wanga za a yi tadwinin sunna, shi kaga an fara innal hamdalillah nahmadu wa nas, shi fara kaza kaza wai kaza, an yi zamani kaza ai kaza, malami yayi kaza, ana rubutu, kaga kana zaune shi maka kaman kai me ka kawo kana.
Allahu Akbar.
Kaka ji tsoro, kwana biyu ka saba insha haka ne, haka ne.
Allahu Akbar.
Babana Allah ji kansa, Allah ya fi masa. Da zan je jami'a bayan da Alhaji Bruza ya min nasiya, kullum na magana Alhaji Bruza, Alhaji Bruza Allah kiyaye shi. Shi ya ce min Anas, in ka je jami'a ka iske waɗansu talibai musamman cikin Ghana ba su da aiki sai zage 'yan Saudiya da maluman Saudiya, ba su da albarka, kaka ɗauki kaka zauna tare da su. Wallahi na gani kuwa masu cin mutuncin maluman Saudiya nan sun komo gida har yanzu ba albarka cikin rayuwarsu.
Sam.
Kwarai, ƙwarai.
Wallahi.
Yadda suka yi sai gumi can haka suka komo gida kuma sai gumammu ne, sun rame, sun yi Dauda, ba haiban karatu.
Ga talauci.
She gulma. Yadda suke cewa malam wani kaza, malam wani kaza, rayuwar shi kenan. She an yi karatu an kare ya ce wan zuku ne, wan bai iya ba. To daga ya fara cewa wan bai iya ba su kenan. Kaga ban kira sunan kowa ba, alamun su kenan. Zaka gan shi malam, kaga yawan magana na sai gumi na ramar da mutum.
Gaskiya ne.
Eh, sai sa talibai kaga kana ramewa sai gumi, kana da sai gumi. Ba ci abinci baka ci ba sai gumi. Kananan magana Malam kaza kaza kaza, kana zaune abu na baka haushi. In abu na baka haushi ramewa kake yi. Shi ka ta ramewa, shi ka ga kashin munin kai ta fitowa, shi ka zama wani abu daban. Ka ga idon kowa na farha, kai kada ranka ya bata. Me bata maka rai baka sani ba.
Bakin ciki.
Hasada sai gumi. To da yawa haka abin da ya taimake ni ke yasa da na ga wani ya fara zagin shan tashin tafiya na. Shi sa mu tun ba mu tafi wurin ba aka sa muna aqidan soyayyen mamlaka cikin zuciyarmu. Na biyu, shi shek ya gaya min, mahaifina, sai ya ce min in ka je farkon karatu kaga da an fara ba da karatu ya maka kaman abin ya fi karfinka, kaka razana, kaka ji tsoro, dage kwana biyu ka blend.
Allahu Akbar.
Kwana biyu ka gane gaskiya kuwa, kwana biyu mun gane. An zo ana karatu ma kana zaune aka ne kurin malam. To amma Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sai ya kuma ce mini, ya ce Anas, kaga Madina? Na ce na'am Ustaz. Ya ce in ka shiga abu biyu ke cikin Madina, dole ka fito da guda. Madina abu biyu ke ciki, ko yaya ka samu guda: imani da munafunci. Imani da ne, ko yaya ka fito da guda, ko yaya ka zo me ka zo da guda. Sa kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ka bi hanyoyin da Allah zai arzuta ka da imani.
Allahu Akbar.
Amma ka shiga Madina a koyar da kai addini, a koyar da kai sunna, ka kare kana kin sunna, sunan ka munafiki. Shi yasa Allah ya ce wa min ahli al-madinati maradu ala nifaq.
Maradu ala nifaq.
Shugaban munafukai ranar tashar kiyama mutum Madina ne. Shugaba wanda zai sa rauni, zai sa rauni munafukai ogoron su gaba ne, sunan shi Abdullahi Ubay bin Salul, mutum Madina. To kaga cikin Madina an fita munafiki, balantana kuma shi. Wai mu mun aje kanmu kamar mu Ghana kuma shi Accra, mutanen Ghana in ana bayanin sunna, bid'a, shirka, kafirci da yan farko ake, mu ba mu ciki. Kaji wawaye. Wato to aljanna fa. Oh, muna ciki ko ba mu ciki? Eh? Ya kuma min bayani, ya min nasiha, ya ce Madina ka fito da abu guda biyu ne, ko ya ka fito da guda, in ma ka fito mumini ƙarfin imani ko ka fito munafiki. To ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye da munafunci. Ya Allah, ka azurta mu da imani. Wallahi na gani kuwa, na ga wa'ansu muna karatun nan fa, batun Saudiya na damun su, batun Madina na damun su, batun mamlaka na damun su. Akwai wani malamin da yanzu ina jin wani bi ma kun ci karo da wannan malumar, yana da wahala ya faɗi alheri da Saudiya. To munafukan nan kenan.
Oi Allah.
Ya ci ya sha, su ba shi wurin kwana, su ba shi riga, yaran shi ma wurin ya haife su, yara da yawa wurin ka haife su. Zai zo gida a ba shi kuɗi abinci ya ci, ya aiko ni gida, ya sa jallabiya mai kyau, duka su ne, ga littattafai duka su ne. Ya kare ya ce mutanen banza, shi dai kai ne renon mutanen banza, ko ba haka ba?
Haka ne.
Aha. To wanda ya yi ma Saudiya haka, irin Saudiyan ga wanda ya musu butulci, kai ƙaramin dan iska ne zai maka butulci. Wanda ya yi ma Saudiya butulci, kai ba abin da bai maka, in ya samu hadda zai fi da wuyanka ne. Shi sa Allah ya kiyaye da wannan mutane. Ustaz, za mu je. Yace wa akhadha al-aqida wa akhadha al-fiqh wa akhadha al-ilma an kibar al-a'imma. Ya kuma yi karatu hannun manya-manyan malumma. Shi sa aqidatu Ahlus sunna wal jamaa ana karɓan shi wurin malumma ne na Ahlus sunnati wal jamaa. Ja mu je Ustaz.
Wasmul kitab.
To ya sunan littafin? In ji malam na tambaya, ya sunan littafi?
Sharh Sunnah.
Sunan shi Sharhu Sunna.
Shar'us sunna sunan littafin kenan. Mala ya ce shar'us sunna, shar'in sunna. To shar'in sunna kuma za mu da sharhin sa. Na Ustaz.
المراد بالسنة هنا
Mala ya ce al-muradu bis sunna, manfan sunna nanga. Na'am.
طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم.
In an ce al-muradu bis sunna tariqatur rasul sallallahu alaihi wasallam, hanyar manzo Allah, tafiyan manzo Allah, aikaceceniyar manzo Allah, rayuwar manzo Allah gaba ɗaya. Kama da yadda rayuwar manzo Allah tun daga farkon ikra bismi rabbikal ladhi khalaq da ranar da Jibril ya zai fidda ran shi ake cewa sunna. Kun gane karatu? Gaba da sunna ne. Za mu je Ustaz.
ليس المراد بها المعنى المصطلح عليه عند المحدثين.
Shai malam ya ce zai magana da almajiran hadisi nan ga zai magana da talibai. Ba in an ce sunna cikin wato in an ce sunna nan akan wanga littafi ko ba ka ba?
Na'am.
Malam ya ce sunan littafin sharh sunna. To sunnan da yake nufin nan ba shine sunnan da wurin maluma hadisi da suke cewa as-sunna shine hadisi wal hadith huwa sunna. Ina ce taliban daru hadis ko kuma mabiyan daru hadis mun sha wanga bayani ko?
Na'am.
Sai mu ce in an ce sunna hadisi kenan, in an ce hadisi kuma sunna kenan ko? Sai malam ya ce a'a, nan gaba wannan ake nufi ba, nan gaba wannan ake nufi ba.
Na'am.
Sai ya ce kaman da muke cewa na Musa sai muke cewa
أنه ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير.
muka ce sunna kamar da muka saba bayani, sunnan da ma'anar shi hadisi shine duk abin da ya tabbata wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min qawlin daga magana aw fi'lin ko aiki aw taqririn ko kuma kai abu manzo Allah ya tabbatar. Kai ba shi yayi ba, kai shi ce kai daidai.
Na'am.
Kun gane? Shine ake cewa alhadithu taqriri, hadisi wanda yake ba manzo Allah yayi ba, wani yayi. Mun gane? Wani ya ce, ina ji wani hadisi ne da manzo wani ya ce rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd. Manzo Allah ya ce wani ya faɗi wani kalma, mala'iku na rigangantowa ma zai rubuta. Kaga an tabbatar ko ba tabbatar ba?
An tabbatar.
An tabbatar. Ai kiran sallah kuma wani yayi mafarki cikin ya zo ya ga da manzo Allah ga abin da na gani kaza kaza ko mafarki wani ya gani ya zo wurin manzo Allah yayi bayani. Shi manzo Allah ya ce ya ka gani, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ai kusan kisan kiran sallah.
Na'am.
Shi manzo Allah ya karantar da kiran sallah ko wani ya zo mai bayani. Eh? To amma manzo Allah ya yi confirm ko bai confirm ba? To wanda ake shi ne ake ce hadithun takriri. Wani yayi abu manzo Allah ya stamping. Wani ya ce ka gani ko ashe ana iya wani abu ma ba manzo Allah yayi ba. Eh, ana iya wani abu ba manzo Allah yayi ba, wani yayi. Amma shi wani ga yayi sa'a yana zamanin manzo Allah. Kai kana wurin. Shi sa kai ma jira muka kai ga manzo Allah ya gwada muna yana ka yake. Ko ba ka ba? Na'am, shi sa za mu je. Na mustaz.
وإنما المراد ما هو أعم من ذلك.
Malai ce in mun ce sunna ko hadisi ba shine bayanin wanga kurun ba. Sai muka ce to malam mu da mun san an ce sunna shine ma thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw wasfin khalqiyyun aw khulqi. Shi ma ya ce ba wannan kurun ba. Sai muka ce to yanzu me kace nufi? Yace wanga shar'u sunnan ga wanga bayani yana ciki. Sannan kuma mai Ustaz wa innamal muradu huwa ya ce wanga na ciki da kuma wanda kuma ba wanga ba.
ما هو أعم من ذلك.
Bi ma'ana yayi faɗi ba faɗin wasa ba. Mala ce ba zallan ma thabata min qawlin aw fi'lin aw taqrir ba, zan buɗe shi sosai.
Na'am.
Komai da komai na ciki.
Na'am.
Mun gane karatu?
Na'am.
Bayan na manzo Allah, wani ya ce to bayan na manzo Allah kai na wani ne. Bayan manzo Allah ya faɗi, bayan manzo Allah ya aikata, akwai wanda suka gani, akwai wanda suka ji suka yi bayani ko? Yace zan kawo na manzo Allah in kawo kuma bayanin sahabbai kara. Kun gane karatu? Yanzu manzo Allah ya karanci abu ko manzo Allah ya faɗi abu, baka ganewa sha Abubakar ya maka bayani. Kun gane karatu? To ya ce zan kawo na manzo Allah in kawo bayanan kuma sahabban manzo Allah. Kun gane karatu? Na'am Ustaz.
وهو طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم.
Sai muka ce malam define it for us. Malam yi bayani. Shi ya ce huwa tariqatur rasul. Yace shine hanyar manzon Allah kamar da na ci gaba da muku bayani. Na'am.
وطريقة أصحابه.
Sannan kuma da hanyar sahabbai. In an ce hanyar sahabbai ko tafiyar sahabbai ba wai tafiya daban ba, yadda suka fahimci abin. Shi muke ce muku Ahlus sunnati wal jama'a akan fahimtar magabatan farko.
Gaskiya.
Ahlus sunna wal jama'a akan me fahimtar me magabatan farko, ba fahimta na ba. Dalili kuwa su ne manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum liyaliyanni minkum ulil nuha wal ahlam.
مناسككم
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai sallah sai ya ce waɗanda Allah ya ba su basira suna da ƙarfin kamawa, masu saukin gane abu, su zo sahun gaba su ga yadda zai sallah saboda su aika sako su kai ma mutane. Ya ce to zan kawo hadisan, in kawo ayoyin, sannan kawo aikin sahabbai kan wannan yadda manzala ya faɗi ya suka aikata, duka yana cikin sharhu as-sunna. Ja mu je Ustaz.
وطريقة السلف الصالح.
Da kuma anya as-salaf as-salih, magabatan farko. Akwai magabata, dole ka ce as-salaf ka ce as-salih, domin akwai magabata akwai na banza. Domin zamanin manzo Allah nan magabata iri biyu ne: magabata na ƙwarai sahabbai, magabatan banza iri su Abdullahi Ubay bin Salul. Salaf kenan, in a ce wanga salafin ka ne Abdullahi Ubay bin Salul cikin munafunci, ka kuma ce salafin ka ne su Abubakar Siddiq. Sai sashe ce as-salafu as-salih, magabatan ƙwarai.
الله الصالح.
Mun gane, domin akwai kamar yanzu aka kafiran zamanin ga salafin su ne su Abu Jahal da su Umayya. Kun gane karatu ko? Sannan kuma mutanen kirki salafin su ne suwa? Salafin su ne su Abu Bakar da Siddiq da su Umar da su Uthman da Ali da sauran waɗanda suka biyo baya irin su Ibn Sirin da su Abdullahi ibn Jubair da su sauran kuma baki ɗaya wanda ke muna yawan bayanin su a wurin wato karatuttuka gaba ɗaya, wurin tafsiri. Kaga muna yayi tafsiri sha ce Dhahak ya ce, a ce Mujahid ya ce, su ne salafus salih. Kun gane karatu? Na'am. Wani ya ce malam me yasa ake ce musu salafus salih?
هذا
Manzo Allah ya ce musu mutanen kirki. Magabatan farko mutanen kirki ne. Muka ce eh, ya kuka ka gane? Sai manzo Allah ya faɗi muna ina ya ce khairun nas karni, ya ce mutane da suka fi kowa alheri su ne wanda na yi rayuwa da sunna. Sai muka ce manzo Allah suka ya ce a thumma alladhina yalunahum, ya ce da bayan wanga 100 ga sabon 100 kuma, thumma alladhina yalunahum, sannan kuma bayan su kuma da sabon 100 kuma, wato 300 years da za su zo bayan duka mutanen kirki.
الله أكبر.
Shi yasa duk wanda yake malamin sunna ne, duk wanda yake yana kan manhaji na ƙwarai, ana ce mai as-salafus salih. Daga cikin su Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Imam Shafi'i da wa kuma da Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, dukkan su salafus salih ne. Da ire-iren su Ishaq ibn Rahoya da Ali ibn al-Madini da Imam al-Jarh wa Ta'dil Yahya ibn Ma'in, wanda dukkan su salafus salih ne, mutanen ƙwarai ne, da su Imam Muslim da su Ibn Qatar, ga su da manya-manyan maluma wanda yake Annabi Muhammad sallallahu suna cikin wannan qurunun na al-mufaddala. Ba Shehu Tijani ciki, ba Shehu Ibrahim ciki, ba kakan kakan jikan uban shi ba ciki. Kun gane karatu? Shi sa ana bayanin salafus salih ba su Shehu Tijani ba, bayanin su Shehu Tijani muke ba. Hatta jikokin salafus salih sun girme su Shehu Tijani. Ja mu je Ustaz.
هذه هي
Kaga muka tabbatar da na kirki, shan mu bayani na banza. Ikamatu sunna.
هذه هي السنة المأثورة.
Mala ya ce wanga ita ce as-sunnatul ma'thura, wanga ya ce ita ce sunnar da muke bayanin ta wanda yake an gabatar da ita. Na'am.
سواء في الاعتقاد
Mala ya ce sawa'an ya kasance wurin i'tiqad, wurin imani, bi ma'ana wurin aqida. Nan ga an ce imani aqida, ko kuma an ce aqida imani kenan. Bi ma'ana ya lamarin Allah yake, ya kai imani da Allah, ya kai imani da manzon Allah. Qur'ani ya yake wurinka, inna Allah yake, akwai tashin kiyama, kabari ana tambaya, akwai wutan jahannama, akwai aljanna. Mun gane ko? Na'am, wanga shi ake ce ma me aqida, yana da muhimmanci ƙwarai. Na'am.
أو في العبادة.
Ko kuma fil ibada, shine ibadat wanda yake lamarin bayanai shine su azumi, su zakka, su nafilfilin dare da su wane, dukan su baki ne. Bai yiwa kai wani abu ba manzo Allah ya saka ba. In an ce abu ibada ya kamata in kai akwai falala, ba wanda ke ba da falala shi Allah da manzo Allah. Kun gane karatu? Na'am Ustaz.
أو في الفقه.
Ko kuma cikin fikihu, akwai wanda suke son fikihu. Eh.
أو في الآداب والأخلاق.
Ko kuma a cikin ladubba baki da adab. Na'am.
والأخلاق.
Kuma al-akhlaq. Na'am.
كل هذا يسمى بالسنة من حيث العموم.
Malam ya ce da nace shar'u sunnan nan ba ta aqida na ciki, ibada na ciki, fiqh na ciki, adab na ciki, akhlaq na ciki, na gama duk packaging nake kira shi shar'u sunna. Kisa ta ko ina na yi bayani aqidatu Ahlus sunna wal jamaa. Ja mu je Ustaz.
فقد يذكر مسائل فقهية.
Nan ga wanga dukan ga bayanin ga ka, wanga bayanin ga fa wa ke ma Imamul Barbahari taliki? Fauzan al-Fauzan. Kun gane karatun? Na'am. Shai malam ya ce kan ka karanta littafin nan ina so ka gane wani abu game da Imamul Barbahari. Me za mu gane?
فقد يذكر مسائل فقهية.
Yana iya ya zo da masail, mas'ala fiqhiyya wanda yake da alaka da fiqhu.
مثل المسح على الخفين.
Kama almasu alal khuffaini. Khuffain akwai waɗansu takalmin fata wanda ake sawa, in ka sa in za ka yi alwala ana shafa kai. To wannan magana ai shafawa wurin alwala fikihu ne ko ba ka ba? Amma ya kawo shi cikin bayanin aqida.
نعم.
Sai muka ce me yasa fikihu zai zo aqida? Na'am.
ونكاح المتعة.
Ko kuma ya zo da auren mutu'a, auren jin daɗi. Akwai na aure ana ce mutu'a, auren jin daɗi.
من باب الرد على الفرق الضالة المخالفة.
Wani ya ce menene nikahul mutu'a? Nikahul mutu'a a da sunna ne, sannan manzo Allah zai haramta shi. Shi ne bi misali kai tafiya, da kai tafiya sai ko kuma a'a bari in define shi in general. Auren da ake yi na wani lokaci kaɗan, shi a rabu kowa ya doki hanyar shi. Ka gana mace ina son ki, ni ma ina son ka, kina burge ni, ni ma kana burge ni, ina sha'awan ki, kai ma kana bani sha'awa. To kaga yayi zafi kenan. Yanzu za ko mina ya faruwa ko sai ka ce to hajiya kin ga da mu yi zina dai bari mu zagaya dan daura muna aure mu yi wani one week ko 2 weeks. Mun gane sha daura auren sha yi wani one week ko 2 weeks ko one month. Kun gane sha kuma rabu kowa ya in an gaji kowa ya tafiye shi. Shi ne kawul mut'a kenan. Ai akwai maganganu da yawa kan shi. Har ya zo mas'alan fiqh ne amma ya zo ya zama mas'ala na aqdiyya saboda yanda yan shi'a suka ɗauke shi. Kun gane? To da manzon Allah ya halatta irin ga auren. Kun san dalili kuwa? Sabai suna su je yaki 6 months ba su gida ba. To za shi yaki 6 months yana Iraq, yana Sham, yana wuri kaza, yana wuri kaza. 6 months ba mata. Shi ya mutu a dan ji daɗi kadan ko? In sai ran da ya wuce kuma ya bar ta tafiyan shi. Sha rabu ya kare. To daga baya manzo Allah ya ce da halali ne amma yanzu me? Na haramta. To shine yan sha suka ce ba wani haramu yana nan har tashin kiyama. Wato wurin kake sani yan jin daɗi ne gaban su na musu daɗi. Suna jin daɗin jikinsu. To malam ya ce cikin karatun ga na zo da nikahul mut'a. Irin wanga mun yawa nikahul mut'a domin an ce nikahu batun fikihu ne bai da alaka da batun me aqida. Amma shi malam ya ce ka ga cikin littafin nan an kawo mashu alal khuffain sannan kuma da nikahul mut'a ba komai za a yi raddi ne. Raddi kan me? Alal firaqi dalla.
على الفرق الضالة المخالفة فيها.
Za a yi maraddi ne akan waɗansu kungiyoyi waɗanda yake misali irin su Shi'a da su Mu'tazila da sauran baki ɗaya. Malam zai kawo su mas'ala ce fiqhiyya amma malam zai kawo su yayi raddi zuwa ga wayannan mutane. Kun gane karatun? Na'am.
وقد يكرر بعض المسائل من باب التأكيد.
Yace kaga mas'ala malam ya tanana ta mas'ala shi yasa kun ga cikin karatun ga mun tackle one topic, mun tackle one issue, she kuma ya kuma komo she muka tambaya, muna tambaya to malam in ya zo haka menene? Yace malam kaga mas'ala guda ya yi Nana tashi so biyu so uku don ya tabbatar ba wasa ake yi ba. A ce in kai kaza mushriki ne, in kai kaza mushriki ne, in kai kaza dan bid'a ne, don a tabbatar maka ƙarfin shirka da bid'a. Kun gane karatun? Da mu je Ustaz.
أو لتكرر مناسبة ذكرها.
Ko kuma a anya ayi magana ya wuce ko sannan munasaba ya zo kuma sake yi. Kun san munasaba? Kun san munasaba? Kama a wayi gari situation ya zo, wannan situation na ya kamata a yi wanga bayani ciki ko ba ka ba? To.
Ana iya gamawa kuma gobe she wannan situation ne ya kuma me. Yasa bai yiwa ka ce ma mutanen goben nan, wannan na gamar su goben nan ko magana ga na tun yi, a tunda ya kuma taso a kuma yi. Misali zan don Allah bayan last year ba mu yi magana haji ba. Ai wazin haji, ai bayanan haji, ko ba ka ba? Shai shekaran ga in haji yana na tushe mu ci a mun tuyi bayani ba yi. She kuma a yi saboda haji ya kuma me? Ya kuma dawo. Kun gane karatu? Shi yasa malam na yi ne saboda munasaba, tikrar munasabati me?
ذكرها.
Zakaraha, na'am.
أو لزيادة البيان فيها.
Ko kuma a malam ya ta kawo shi don ya cika bayani. Ana iya wani abu bayanin da aka maka jiya ba gamshashe ba ne, ko kuma a'a bai cika sosai ba, shi a sake kawo topic kuma don a cika maka bayani. Ko gane ko? Na'am.
أو لغير ذلك من الأغراض العلمية.
Malam ya ce yana da manufofi da yawa da yake wannan tikrarin nan. Na'am.
وبالجملة
Ya ce ma malam Fauzan Fauzan ya ce duba zan ba ku shawara in a nutshell, zan summarize muku. Shi muka ce menene?
فهو كتاب مفيد.
Ya ce littafi ne mai amfanarwa, kar wani wasa bai karanta littafin gaba, in ji Fauzan Fauzan ke. Suna cikin manya-manyan maluman zamanin ka. Na mustaz.
وتأتي أهميته من قدمه.
Malam ya ce abin da mahimmancin littafin ga, abin da bar mahimmanci shi yake da mahimmanci sosai, ba littafin yau ba ne, littafin jiya ne. Kama a ce wanga na jiya ne ya ga bi ma'ana likadamahin na bi ma'ana munzul qadim, littafi ne wanda yake ya ɗauko asalinsa lokacin ɗan salaf. Bi ma'ana wanda ya yi wanga littafin nan ya ga jiya da yau. Jiya salafawa ya yi rayuwa da su. Kun gane karatu? Shi sa ba wai malam buga-buga ba ne. Littafi yana da asali, ba irin littafin shekaran jiya ba ne kamar irin su Jawahirul Ma'ani. Duka littafin shekaran jiya ne. Amma wanga littafi tsohon littafi ne. Littafi ne wanda yake yana an nakalo shi, wanda ya nakalo shi nan almajirin almajiran Ahmad bin Hanbal ne. Almajiran almajiran wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal kuma yayi karatu wurin su Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yayi karatu wurin su Anas bin Malik. Sannan Anas bin Malik yayi karatu wurin wa Abu Hanifa. Abu Hanifa kuma tabi'i ne ko? Tabi'i bi ma'ana Abu Hanifa shi ma yayi karatu wurin sabon manzo Allah. Sabon manzo Allah kuma suka yi karatu wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ɗauki wurin Jibril, Jibril ya ɗauki wurin Allah. Shi sa littafi yana da asali, ba littafin mafarki ba ne. Mun gane ko? Littafin ba littafin menene ba ne? Ba littafin mafarki ba ne, kamar Jawahirul Ma'ani, mafarkai ya zalla.
Mafarki ba ne.
A ce maka wai manzo Allah ya sauko da salati, ko salati ya fito daga sama cikin allon ƙarfe ya sauko. She muka ce to da manzo Allah ya maka wanga magana, mun ga ya mutu after 1000 years ya aka yi maka magana, ya ce ya taso ne. Mafarki ko ya ce a'a, ya kazata lamana mata wake wurin, ya ce ni ka nake wurin.
Ya kazata kuma yadda.
To sharhu sunna ba irin wanga shiriri take ciki ba. Sharhu sunna ba irin wanga mai shiriri take ciki ba. Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am.
فهو من كتب السلف الأقدمين
To ka gani ya fassara, ya ce yana cikin littafai kutub, ba yana cikin littattafai al-salaf na magabatan farko wanda yake na yan jiyan jiya. Na'am.
الذين عاصروا الأئمة الكبار
Wanda suka yi zamani da a'imma manya-manyan maluma na kirki. Na'am.
وأخذوا عنهم
Yayi doki karatu wurin su,
وروى عقيدتهم الصافية.
sannan kuma ya karbo aqida safiya pure, aqidatu Ahlus sunna. Ce sannan ka doki aqida Ahlus sunna, ka doki malamin sunna rikeke irin su Dr.
Na'am.
Idris, bai kwa masa maka abubuwa biyu na sunna kuma zai ta ga maka.
Kwarai.
Amma wani malamin sunna yayi bayani bayani, shek kuma ce ha yan bid'an nan su kuma nasu kaza, kariya ne, kariya ne. Wallahi wani malami kai karatu wurin shi bai bambanta maka sunna da yan bid'a, bai bambanta. In ka zauna gaban shi ba batun sunna, ko kuma yayi sunna ma bai single out me bid'a. To wannan yayi karatu wurin malumma wanda yake malumma ne ƙwararrun malumma, sun san abin da ake ce ma me sunna. Sunnan nan kuma aqidatan wanda yake safiya, ko aka ko ba ka ya ce ba?
Na'am.
Pure one, pure gold, ba ka shi ciki. Ai ka san za kaman dalma haka, mun gane, Dalman da akwai kashin dalma ciki bai da kyau ko shan fidda ka an fidda ko ba ko ke faɗi shan fidda an fidda daudan nan sha samu dalman nan ne ruwan dalman nan shine sosai ko. Sannan zinariya shi ma ana fidda, ana tace shi a fidda kashin nan sannan a samu zinariya nan ko. To yayi karatu wurin waɗanda yake sun fidda bid'a da shirka suka ga karantar da kai sansan sunna.
Allahu akbar.
Duk kashin sunna an fidda shi. Su ne irin su shirka shirkan na salatayya duk an su da salatul fatiha aka tabbatar da salatul Ibrahimiyya, duk wani aikin banza an fitar maka shi. Yasa abin da nake so ku gane cikin tafiyan aqidatu Ahlus sunna ko karatun sunna, dole ka zauna wurin malamin sunna bayan ya maka bayanin tsantsan sunna, ya gwada maka fadail, ya maka bayanin sunna, dole ne wajibi ne ya gwada maka bid'a. Domin wanga shine tafiyan manzo Allah. Ku je da manzo Allah ke khutuba, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu an tabbatar maka mai gina sunna. To manzo Allah ya sai wurin nan shi ce wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalal. Kisa in aka tabbatar da sunna shi ayi ragarga da shegiya bid'a. Dole ne in malami bai haka nan wallahi yana munafuntan akidan sunna. Eh shi malamin ga bai yawan ciwon bid'a bid'a, a'a dole malamin da bai yawan ciwon bid'a bid'a shirka shirka yana munafuntan akidan. Domin akwai abin ya bai faɗi. Dan Allah akwai bid'a ko ba bid'a? Akwai shirka ko ba shirka? To ya kai ba bayanin shirka? Ya malam kai baka taɓa bayanin shirka ba kuma akwai shi. Malam ya baka bayanin bid'a kuma akwai shi. Kuma manzo Allah yayi kuma sahabbai sun yi, ya kai malam baka yi? Malam akwai problem. Yasa nake ga muku kamar Dr.
Problem dey.
Idris ya baka shi sam. Ban ce shi kadai ba, akwai ire-iren shi, amma shi ne wanda yake yayi shuhura har ya mutu kuma kai kan batun Iqamatus Sunna wa izalatul bid'a, bi ma'ana ma'anan ba kungiyanci ba, ma'anan kai ya mutu. In na ce ma'anan bi ma'ana ma'anan kalma, don akwai shi kungiyanci akwai shi kuma me, domin ma'anan Iqamatus Sunna wa izalatul bid'a wallahi ma'anan shi shine aqidatu Ahlus sunna. Shine me aqidatu, a tabbatar da sunna in an kare ayi raga-raga da bid'a. Akwai wanda ya taba zuwa muna tare da shi na fa, ya zo yana ba ni shawara masal office nan, ya ce malam wallahi da ka fito Amerika ka zo ga muna jin daɗin ka, Allah ya sa albarka, Allah ya kiyaye ka, to amma kullum batun bid'a bid'a shirka shirka, da a bar shi ayi karatu. Ka ji gwani wai a bar shi ayi karatu don Allah yanzu menene karatu? Kuma da serious ba, da serious shi wai shi sa da a aji wannan a yi karatu. Shi sa yanzu ba wato in ana bayyana kafirci da shirka da bid'a wannan ma nan shi ba karatu ba ne. Kun gani ko? To wurin ya tabbatar ma shi kanshi kamar shi tataccen jahili ne.
Allahu Akbar.
Da ya faɗi shi na ƙyale shi. Don ni ban iya gaddama da mutum ya zo muna balle zai ce wallahi na je ina mai nasiha bai ji na ina ba ban gaddama da ka ce na ji. Wallahi wallahi ku tambaye wanda suka zo na ce sa kowa ya ce maka Anas ban gaddama. Amma ranar juma'a kaji kaji na ji ko ban ji ba. Amma me don ba kaka saura ya faɗi ka faɗi ya faɗi balle yanzu lokacin phone shi ya je record ka duka in ya kare na ji Allah sa albarka shi ka zo hutuba.
Na'am.
Mun gane kamar yanzu aka yi kun ga cikin magana ga ya ji sako. Aha. Shi sa ranar juma'a ne da na yi kace-kace da shi na bar ganin shi juma'a.
Allahu Akbar.
Na bar ganin shi. Na kuma zo na yi da kyau. Wato wani lokacin na sa shi sako na zuwa. Aha, shi na zo shi lokaci shi muka yi bara shi sake masallaci. Kaga ai ya kare. Aha, ya kare. Wai malam don Allah ina son baka shawara. Muna son batunka. In ka ga an ce maka haka talibai su Ahmad, in ka gana maka haka duk wanda ya kira ka wallahi muna son ka, muna jin daɗin karatu kan ya fara haka.
Ya Allah.
Nasiyan wawaye kenan.
Wallahi nasiha wawa yake da wannan nasiha. Shi yana maka wato wauta ne. In kana da magana yi shi gaba da sai ka zo kai wani wawanci. Ina son ka wallahi, muna ji da kai, ba mu so a zage ka, ba mu so abin da zai taba ka, amma ka ji wawa. Ni dan maka magana ba wani wanga mukaddima. Ina assalamu alaikum zan fara mun ga maka problem. Mun gane. To in baka sani ba, da ba mu sani ba. In yana fari shi ka aha aha, da ya fara amma dai shi ka ido ya sake. To ka wawaye da masu kuma suna da wayo, ba wauta ne, shirme ne. Shirme ne. Tamma in mutum da zo ya ce maka aya kaza ai kuskure ko hadisi kaza ai kuskure, dole a gyara. Rashin gyara shi musiba ne kanka. Amma ayi abu ba yi kuskure ba, wai yanda aka yi shi bai mai ba. To yanzu don Allah, wani aya ya gwada ga usulubin da za yi? Allah ya bar ma kowa tabi'an usulubinsa. Yasa usulubi ijtihadi ne. In kaga kana karatu ana hayaniya, usulubi ya shiga. Ya shiga. In kaga kayi karatu an samu matsala kiki kiki, to wannan usulubi ya me? Ya shiga. Usulubi shine sako ya me? Ya shiga. Kamar Dr. Idris lokacin karatun nan, lokacin da yake karatu ya shiga ko bai shiga ba? Tun mutane biyu uku har ya zo ya kai 2,000, 3,000, da Ahlus sunna da yan Tijaniya da yan sakasaki da kowa da kowa da malumman da yara, kowa ana jiran Dr. Hannun bari. Wato uslubin dokta ya ne, sako ya ne,
Allahu Akbar.
sako ya shi. Yasa uslubi shi ijtihadi ne. In nace ijtihadi ne, ƙoƙarin kowa ne. Kaka saba ma kitabu was sunna kawai ya kare. Amma hatta annaba uslubin daban-daban. Annabi Nuhu uslubin shi daban, Annabi Ibrahim uslubin sa daban, Annabi Musa uslubin sa daban, Annabi Isa uslubin sa daban, manzo Allah uslubin sa daban, amma nashi ya rinjayi kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne da kai duka usluban mu daban. Yanzu haka za a yi karatun ga wani ya iya wani yayi haka haka zai haye karatu ya kare bai daga hannun shi ba. Ni ko ban yawa. Na daga hannu, na ajiye, na yi haka, na yi tsawa, na yi dariya, yi fushi. Kun gane ko? Wani kuma ya iya yi haka, shi da mai kenan, haka ya yi haka kare usulubin shi kenan. Ko ne? Wani ya iya juya ya ce ta kallon ma kenan, usulubin shi wani mai ke kallo, wani kuma mutane ke kallo. Ko ba? To shi ka ce kamar a'a, kai mai kallon mutanen nan ko mai zuwa kara ba haka ba ne, kawo min ayan da ke nuna ba haka ba ne.
Kwarai, ƙwarai.
Kisa usulubi menene? Kai tabi'a ne ma. Tabi'a ne. Shi sa Allah ya sa mu yi daidai. Allah ya sa mu yi daidai. To bayan Allah nan ga muka kai shi ma ya ce na ko Ustaz.
Farahimahu Allah min imamin jalil.
Allah ya ce Allah subhanahu wataala ya yi jin kansa min Imam, malami ne, liman ne, jalil ay azimul qadr. Jalil ya ce wallahi matsayin shi ya kai ya kawo. Kuma ana wanga bayani ya mutu ya tafi ba shi nan. Yasa ba ana zuga shi ba ne, ya tafi. In za ka yi kwaikwayon mutum ko za ka jinjina da mutum, ku ta jinjina ma waɗanda sun riga sun tafi. Amma rayayyu kai ka jinjina da mutum, amma malamin ga kaza, malamin ga kaza, bayan kun jinjina mai kun kare shi tafka danya. Ko ba ka? Sai sa yanzu daga nan mun bar jinjina mu malami ko ya kare.
Gaskiya ne.
Don mun yi wasu malumai suka tafka muna danya. Shi sa mun bari.
Insha Allah.
Kowa zai yi, Allah ya taimake shi.
Kawai.
Allah ya bashi ikhlasi, amma mu ce limami kaza wani kaza ba ma sunna ba ne. Eh, dama shi barin kawo baki na shi. Don kan zan faɗi kuma.
Jamuje.
A banja. Shi golaye in ka zuga shi in ya hau kaya me yake yi? Pause.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba in ka zuga gwaiwa ya hau kaya problem ne. Ba zuga gwaiwa ya hau kaya don ya samu matsala ko? Na'am, shi yasa wani zuge-zugen nan ma duka ya a bari.
Kurum.
Malamin da ke ƙoƙari Allah ya taimake shi. Amma kamar mu zo mu ce malami kaza a ta yabon shi. Mun ya muna yabon shi, a yabe shi, a yabe shi, kowa ya gan shi. Karshe shi ma sunna barna.
Gaskiya.
Karshe da tuka ya caka ma mai Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa ta mai addu'a Allah ya sa ya kare lafiya. Kai ba ma cikin manhajin sunna ba ne wato jinjina ma maluma rayayyu ana kallon su, ana musu addu'a ne Allah ya ba su ikhlasi, Allah ya taimake su. Amma jinjina musu na masala ne.
Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Shi sa inda namu saya kenan, malai ya ce fa rahimahullahu min Imam, sai ce ne jalil.
Jalil. Jalil.
To sabon sati za mu tashi mu ji kuma sauran bayanai har mu zo mu duba, zai ce muna aqidatu Ahlus sunna, sha fara karatu kurum. To cikin karatun za mu gane ya za yi jana'iza, ya za daura aure, ya lamarin Allah yake, ya kaza ya kaza. Cikin ga karatu za mu gane duka. Ubangiji Allah nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon. Na Malam Latif, dama na ce ka tuna mai abu, zo ka tuna mai. Wai Allah, wani aka kori daki fa, wallahi tun shekaran jiya an kore shi. Kuma abin da sa nake gaya muku, kuɗin da ake neman na wani yanzu haka yayi bayar ba wani kuɗi ba ne. Nawa na manta kuɗin, ni ban san kuɗin ma kwanan ce ba wani kuɗi ba ne. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ba wani kuɗi ba ne gaskiya.
Sama.
Ku kawo shi ma ba wani kuɗi ba ne, ku kawo 1300 Ghana cedi kawai. Kasan ba wani kuɗi ba ne, 13 million. Yanzu haka fa an kore shi fa, bai da wurin kwana, don shi ya biya 13 million. Saboda Allah wani bai ba mu 30 million, ba wanda zai ba mu 30 million. Akwai su, akwai su 1300 kamar $100 ke. Kai, 1300 ya fi $100. Yanzu dollar ya yi mutunci, ya yi daraja. Allah yanzu cedi, kai malam, cedi ya yi sama, ya yi sama. Kai, cedi ya yi sama, amma mutanen Ghana sun ke da kaya ya sauƙi. 1300, $100 ya taimaka. Saboda Allah, abin da yasa nake mun mu bayar yanzu haka wani na wajen ga bai samu saboda wurin kwana 1300 1300 ya hana shi wurin kwana. Me kuke gani wani gudan ku ya ce malam ni na ba da 1300 kuɗin ɗakin shi da shi da matan shi da yara.
Allahu Akbar.
Shi da matan shi zaka ba da 1300 fa, zaka ba da 1300 Ghana cedis. Wani da matan shi da yaran shi samu wurin kwana, kana ji Allah ya ƙyale ka.
Sama.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
An kori wani bai da ɗakin kwana, an kori wani bai da me, bai da ɗakin kwana. Kai zaka ba da 1300 Ghana cedis da shi da matan shi da yara. In ka bayar aka ja ka bayar, dalilin kuɗin kan na shi da matan shi da yaran shi su yi kwana su ji daɗi. Don Allah zan tambaye ka, zan tambaye ka, ko ba mu ci Allah maka albarka ba, Allah ya ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah zai rufa maka asiri ya biya maka buƙata. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi da na farko zan fara da wanda zai ce malam na ɗauki nauyi. In ba shi kaga muna da yawa cikin masallaci, mun kai 20 ma, mun kai 20. O mun fi, to ba mun fi 20. As wani ya ce ka ashe ba su kai 20 ba, to mun fi 20. Kowa ya ba mu 100 100 cedis. Kowa yi ƙoƙari ka shiga ciki. Wa zai buɗe mana ƙofa da 100 Ghana cedis? Mu hahada, in ba mu yi mu bashi 1300 ba ko 200 da muka samu bashi, ko ya ce ba mai gidan ko ya hankuri, ba abin da zai damu, shi dai shi haƙuri. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Masallacin ma kaman talibai zalla ne, kuma kuɗi ke shake da ku, kuna zazzaune kan aljihunku. To bayan Allah, Ubangiji Allah rufa mai asiri, Allah ya ba mu iko mu bashi wanga kuɗin. Insha Allah za mu bashi wannan kuɗin ya je biya kuɗin daki da ikon Allah, shi mu bashi ya biya kuɗin daki insha Allah. Mun bashi da ikon Allah, ko ba ku bayar ba mun bashi insha Allah.
Insha Allah.
Amma ina fata Allah ya ba mu wanda zai ce malam ni na ɗauki nauyin kuɗin wannan ɗakin nan, yanda muke rufa da mutane asiri mu ma Allah rufa muna asiri haka nan. Don ko da yaushe mun zauna nan ba mu tujara kowa. In ka za mu yi tijara, to za mu tujara akida Ahlus sunna, da mu tujara akida Tijaniya ne. Tijaniya muke dole a tujara Tijaniya. Kun gane ko? Dole a tujara akida, domin tayi. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na siya wani ya ce wani ya ba mu 200 Ghana cedis. Allahu akbar. Allah ce gashi ka rage mai bashi. Na'am. In mun zauna kaga ana fallasa, ana fallasa, to ana fallasa shirka ne da bid'a da aqidan Tijaniya. Dole a fallasa ta, don ba a fallasa ta ba mutane da su je su rungume ta, rungumanta kuma runguman shegantaka ne. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Runguman bid'a ne, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Shi yasa bayan Allah a takaicen takaitawa muna roƙon Allah ya rufa muna asiri baki ɗaya. Akwai ƴan uwa da suke fama su je aikin haji, sun shiga cikin kunci. Yau Zulhijja na da kwana nawa?
4, sauran kwana 4, amma har yanzu malam, wa'in suna Madina, wa'in suna Jidda ba shiga ba, an tare wuri malam. To muna roƙon Allah, har yanzu mu ji an buɗe hanya ba. To Allah ya sa da daren ga mu ji an buɗe hanya, kowa ya shiga. Allah ya sa kowa ya shiga, bar kowa ya shiga, a je a yi aikin lafiya kuma a kare lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna zunubanmu, ya yafe muna kurakuranmu, ya nuna muna daidai ba mu ikon bin daidai, ya nuna muna kuskure ba mu ikon nisanta game da barin kuskure. Muna roƙon Allah kada ya hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر.